Da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha, Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana comment, ku mana liking, ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 50. Zaira tana sallamewa daga sallata, ko minti ɗaya bata ƙara ba. Nurse ɗin ta leko ta tsaya mata a kai. "Mu je ko?" Ta gyaɗa mata kai, ga gajiya, yunwa da komi, amma haka ta miƙe suka koma ciki. Nan ma wani sabon aiki aka buɗe mata, sai dai wannan karan matar ta bata izinin zama akan kujera. Shiru shiru, lokaci na ta tafiya, huɗu, biyar, har sai da ƙarfe 6 ya buga sannan suka kammala komai. Nan ne ma matar ta lura da yanayin Zaira, sannan ta bata izini akan ta buɗe firij ta ɗauko ruwa mai sanyi ta sha. Zaira ta buɗe firij ɗin tana ta kallon soft drink da velvet cake da shortbread biscuit yanda aka jera su kamar ka sa hannunka ka ɗauka. Wani kuwan cikinta suka ba da sauti. She looks so weary and tired, kuma tsaban gajiyanta sadda labban bakinta ya bushe yayi ƙayau. Gajiya da yunwa ne suka mugun galabaitar da ita. Ta buɗe goran ruwan tana sha, wani haushin matan ne ya haɗe tokare ta a ƙirji. How inconsiderate of her, a ce mutum tun safe yana aiki da kai, baka damu ka bashi izinin ya je ya ci abinci ko ya huta nan na minti ɗaya ba. Aiko da ba za ta bani abincinta ba, ba za ta bar ni in je in nemo a waje ba, da sai ta bar ni in nemo a waje. This is not fair at all. Kuma duk rashin sanin komi a wajen shi ya daɗa karya ma Zaira gwiwa, saboda everything is new to her. Ita tun da aka haife ta ma bata san da akwai wannan unguwar ba ma. Bayan ta fito ne waje, kulawar arziki bata samu daga wajen kowa ba, har Daniel ya zo ya ɗauke ta suka wuce gida. A bakin gate Daniel doka horn, da alamar babu gate man. Ƙirjin Zaira ne ya kuma buga da ta tuno da maganar da Nashwan ya gama gaya mata ɗazu. "You will do everything." Ji ta yi kamar ta sa hannunta a ka ta kuma kurma ihu. Daniel ya yi marmaza ya buɗe gate ɗin, shi ma kamar yana yi yana tsoro suka shigo. Ya kalli Zaira da ke shirin sauka. "Ki je ki rufe gate, oga ya ce a aje miki keys." Ya mata nuni da star ɗin baba mai gadi, sannan ya wuce ya yi tafiyarsa. Har gaban gate ɗin ta ƙarasa, sannan ta soma ja da iya ƙarfinta da Allah ya bata, don bata san ko nauyin gate ɗin ba ne ba ko don uban gajiyar da yunwa ba ne ba yasa take jin ya mata muguwan nauyi. Tana gamawa ta nufi cikin gidan da yar sallamarta. Jin karar TV ya sanar da ita cewa yana falon. Da ta shigo ta kalle sa, sai ta ɗan ja gefe ta ce, "Good evening, sir." Bai ɗago ba ma, tsaban yadda ya kafe idanunsa a kan laptop ɗinsa yana danne-danne. After like 10 seconds ya ce, "Everything done?" Ta ce, "Yes, sir." Shiru ya kuma yi, sannan ya ɗan ja lokaci ya ce, "I need food." A sanyaye kamar ba za ta buɗi bakinta ba ta ce, "Okay, sir." A take ya bi ta da wani irin mugun kallo ya ce mata, "I said now, I'm giving you 20 minutes." Zaira ta ansa da ɗan ƙarfinta ciki cike ce, "Ki je, za ki zo ki gaya min abin da ya hana ki yi mini lunch yau." Kirjinta ne wani buga, sai bata ma amsa shi ba. A fujajen ta zame ta bar wajen, ji take yi kamar za ta mutu yau, tsaban takaici, haushi da gajiya. Sha'awar komawa ɗakin ta ma bata ji ba ta ji, don har zuwa yanzu ji take yi kamar punishing ɗinta yake yi sabida biye ma laushin gado da ta yi ta yi ta wasa da aikinta. Tana shiga kicin ɗin ta cire hijab ɗinta, ta samu socket ta jona water boiler. In few seconds har ya tafasa. By then ta gama dama custard ɗinta. Da tsabar tsoron kar a zo a kama ta tana cin masa abincin gidansa, sai bata iya saka masa madara ba. Sugar ma a ɗoɗane ta zuzzuba, da zafi zafinsa ta shiga zubawa cikinta. Jim kaɗan, kamar wacce aka watsa ma ruwa, haka zufa ta tsatsafo ya wanke fuskarta. Ajiyar zuciya kawai ta sauƙi tana jan numfashinta. To iya don ƙarfin da ta samu kenan ta jajjaba masa Irish potato porridge da kuma asalin ganye da busasshen kifi. Sai ta yi pineapple and ginger drink kawai ta matse, don su akwai da kwai injinan yin su a sauƙaƙe. Sharp sharp ta fita kai da ice block, because iya mintunan da ya bata ba su da wani yawa, bai fi saura minti 5 ba ma.
Haka ta ɗauko abincin ta kawo masa dining. Ya gama kallon abincin sannan ya dube ta ya ce bai masa ba, wai tuwo yake so. Ƙarshen ta ma Daniel ta zuba wa porridge ɗin da ke shine yake tare da su a gidan. Yana driving ɗin Nashwan, yana running wasu ƙananan ayyukan da da can Mas'ud ne ke yin sa. Haka ta tuwon kuma ta yi masa miyan kusan kala biyu, kuma duk da haka ba wai ya nuna gamsuwarsa ba ne ba. He looks so frustrated a yayin da yake ci, kamar zai ci kamar ba zai ci ba. A haka ya fi awa guda yana caccakawa da cutlery. Zaira tana gefensa tana tsaye. Finally they and past 10, and past 10 na dare ya tashi, bai ko kalle ta ba, ya bar wajen ya haura ɗakinsa. Ta yi sauri ta tattara komi ta aje su a zinc top. Bata ma tsaya yin wani wanke-wanke da goge-goge kamar yadda ta saba ba. Sauran abincin da ya rage ta ci, sannan ta saka kayan miyan a firij, nan ta ja ƙofar kicin ɗin ta rufe, ta nufi ɗakin ta ba tare da ta yi komai ba. Shigowar ta ɗakin bata yi wata wata ba, ta ɗaura tawul ɗinta ta nufi bayi. Wanka ta so mai, ta biya sallolin da ke kanta isha'i, sannan ta haura gado ta kwanta. Wani bacci ne mai nauyi shi yake damunta, amma she can't duk look tunaninta kar abin da ya afku yau ya afku a gobe. Karfe 6:30 washe gari, bayan ta kammala ibada ta, sanin cewa bata kimtsa ko ina a kicin din jiya ba yasa ta yi marmaza ta shirya ta fito ta nufi kicin din. Wanke-wanke da goge-goge kaf ta gama yi, sannan ta tafasa spearmint din ta dora akan white tea set masu shegen kyau, ta nufi ɗakin sa da shi. As usual ta samu yana baccinsa, sai ta aje ta fita ta koma ta ce kicin din da tunanin me za ta girka masa. Kayan miya ta sarrafa, ta murza yam ball mai ɗauke da black fish, sai ta yi ɗan ƙaramin opal pepper soup, waina da kunun aya. 8:30 ya shigo da shigo, don haka kafin nan ta gama jajjera masa akan dining ɗin. Ya shigo ne sanye da fararen kaya, Daniel na biye da shi a baya. Gaisuwar da ta masa bata tabbatar ma da ya ji ta ba ko kuwa, domin kuwa ko kallon arziki bata ishe sa samu ba. Yana zama akan dining ɗin ya juyo fuskarsa a ɗaure ya kalli Daniel ya ce masa, "Go on." Cike da girmama Daniel ya ci gaba da cewa, "Yes sir." Dan shiru ya sannan ya ce mata, "Sai ki bi shi." Zaira ta bi shi da sanyin kallo, ta san dai da ita yi magana, amma sai ta ga bai ko juya ya kalli inda take ba ma. Yau ma hijabin ta kawai ta samu damar ɗaurawa akan ta bi Daniel din suka fita. Still asibitin ya kai ta, ya bar ta da wasu likitocin su biyu. It's like they handle the subject laboratory department, inda ake gwaje-gwajen jini da part-part na dabba da na mutum don a gano wani cuta ne ko kuma yadda wani abin jikin ɗan adam ko magani yake reacting. A nan ma Zaira sanda ta yi kusan fashewa da kuka saboda bayanta ba ta ci abincin safe ba, ga ɗan uban warin heavy chemicals da preservatives ba masu gigita ɗan adam. By 4 yau suka tashi, Daniel ta ya dawo da ita gida. Ganin Nashwan ɗin tun daga bakin gate ɗin ya sa ta sauka sukub sukub ta buɗe gate ɗin, Daniel ɗin ya shiga, sannan ta kuma rufewa. Tana shiga gidan ta wuce ɗakin ta, bathroom straight ta nufa ta watsa ruwan sanyi. Da daga kanta ya biyo har fuskarta, da wani amai amai take ji tsaban yadda chemicals ɗin suka yamutsa mata ciki suka gigita ta. Ga yunwa da gajiya na yau sai ya so ya fi na jiya ma. Cire kaya take shirin yi, da alama za ta ɗan watsa ruwa a duka jikinta domin ta yi wanka. Tana jan zip ɗin aka shiga doka mata ƙofar ta bugun da sanda ta haƙura da komi ta fito cikin sauri ta buɗe ƙofar. Daniel ya ce, "With immediately effect oga yake neman ki." Ta ce, "To." Hijab ta zira ta biyo sa suka sauka har ɗakin nashi tare. Mugun kallo ma kawai aka yi ma Daniel ɗin ya bar wajen. Gaisuwa ta tsuguna za ta yi, ya tsare ta da wata mugun kallon yana tambayar ta cikin masifa, "Zaliha, are you always this dumb? Me na ce miki akan abincin rana na? Or do you expect me to go into the kitchen myself in dafa miki? Wai me kike yi ne da ba za ki dawo ki mini abinci ba?" Ta ce, "I'm sorry sir, ba sa bari na ne na dan motsa ko ina. I barely have time to pray." Bai barta ta karasa ba ya ce, "And so what? Sai me? Look girl, you have to do your work accordingly and perfectly. Ni ba na so na ji wani complaint. You must do your work. Babu abin da ya dame ni da abubuwan da ke gabanki. Fix your time and I careless Careless. Ki je ki san yadda za ki yi da ni, amma ki sa a ranki cewa I can't keep halting for food in my own house. I will deal with you next time. Na zo na ci abinci na ga babu lunch. Wai ke wace ce da zaki na bata mini lokaci? Cikin rasa muke mata daɗi muryanta ya fara rawa ta ce, "Ka yi haƙuri, sir." Kamar wanda yake jira ya furta ta furta haka, ya mata nuni da ƙofa, "Get the hell out of my room, stupid." Da sauri ta miƙe ta yi waje, duk jikinta na rawa. Washe garin ranar haka Zaira ta ɗau lokaci tana zulumin yadda za ta kasa lokacin aikinta. Ga aikin ya fara mata nauyi, don kowane fita da shigar mota a gidan ita za ta sauko ta buɗe sannan ta rufe. Dalilin haka har ya sa ta soma barin windon ta da ke kallon waje a buɗe kullum. So game da maganar lunch ɗinsa a rana na farko, ganin ta yi tunani ta yi tunani bata gane wani ƙwaƙƙwaran mafita ne, sai kawai ta haɗa mashi abincin a warmer ta bar su a kitchen, hoping that in yana jin yunwa kawai microwaving zai yi dan ya ɗan ci. To duk iya dabarar da ta yi a ranar ba shi ya hana afkuwar komai ba. Yana na ranar ma sai da ya fi na kowa yaushe zafi. Bayan ta dawo yake tuhumarta da laifin ƙin jin maganarsa. Zaira ta rinka rantsuwar ta yi masa abincin rana, shine ya ce shi bai gani ba. Ya ce ta je ta ɗauko ta nuna masa. Zaira ta tashi ta shiga kicin ɗin, ta ga yadda ta ajiye abincin, haka ta dawo ta samu a kicin ɗin. Nan ta ɗauko ta dawo da shi ɗakin ta nuna masa, tana mai masa bayanin hikimarta a ranar da uwarta da ubanta da zuri'ar ta kaf. Sanda ya ga cikin balbalin masifa da bambami, "You think I'm an animal? How dare you think I'm an animal? How dare you keep that garbage for me to eat?" Zaira ta ci kukan da bata taɓa yin irinsa ba. A haka ma wai don da ƙyar ya yafe mata ya ce ta tafi. Idanunta a kumbure sosai ranar ta yi bacci sosai, ranar ba ta yi baccin kirki ba. Haka rayuwarta ya fara kasancewa. For once bata taɓa samun lokacin kanta a gidan ba, sai za ta yi sallah ko abinci. Haka zai yi ta waina ta akan hanya. Gashi can asibiti ana saka mata ido sosai, kuma sai yi alama sosai, kuma ko alama shi ya ce musu suna mata su riƙa yi mata hakan. Da ƙyar ma take karɓan 30 minutes don ta dawo ta yi masa girkin da rana, and he never care to let her leave on time. Zai rika cin ganin damarsa yana rigima da ɗaiɗai da ɗaiɗai yana ja mata aji. Daga zaran ta koma asibitin haka za a sake ɓalɓale ta da masifa, wai ai ogansu ya ce musu za ta tana masa aiki and nan and she is not allowed to do anything bayan aikin. No break, no breathing time for her, kamar wata jaka. Gashi kuma ko a gidan ma ba wai tsira te ba. She does all the work bayan asalin aikinta na tsaftace gidan da dafe-dafe. Duk wani mai shiga da fita haka za a jira har sai ta zo ta buɗe gate sun fita ta rufe. Weekend haka za ta yayyanka kan flowers, ta yi ban ruwa, ta yi sharan titunan da hanyoyin takawa da ganyayyakin kan bishiyoyin da iska ya kaɗo su suka faɗo. In ta gama ta ja dattin a cikin dispenser ɗin, ko da kuwa sawu 10 za ta yi, haka za ta kai incinerator ɗin har sai ta gama ƙona su. Ta zo ta hau tanki tana cika ruwa a gingima gingima gingiman reservoirs ɗin suna da manyan pipe pipe, but it's still remaining her duty ta kunna ta kuma kashe, in yayi datti ta wanke. Haka ma duk wani bakon da zai zo gidan ita ce za ta fara kula bukatunsa. Wani bin ma har sai Nashwan ya ga dama tukunna yake saukowa. Kafin a ci sati 2 Zaira ta soma jin kamar ta shaƙe wuyanta ta mutu ta huta. "I just want to go home," kawai yake maimaituwa a cikin zuciyarta. A ranta ta ce, "Aikin nan ya isa haka, in ba aljanna zai bani ba ni guduwa zan yi." Kullum tana cikin zuluma haka da abin ya yi mata tsauri, ranar da ta dawo masa lunch bayan ya ci ya gama sai bata dawo asibitin ba. Da ƙahon zuciyarta ta yanke hukuncin ajiye aiki mai gabaki ɗaya. Ta cika mai rigar ta iska, aiko bata tsaya a ko ina ba sai ƙauyen suna mabarata. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.